Ɗakin aure, oh ɗakin aure. Ɗakin aure, oh ɗakin aure. Ɗakin aure, la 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 la, ɗakin aure. Kai mai aure, ka kula da hakkin aure. Ki mai aure, ki kula mutuncin aure. Ah, ah, ah. Komai za ka yi ka duba Allah banda munafurci. Dan kiro da muzu wata rana za ka ga kasakanci. Domin ka samu gurin zama a karo sasanci. Ƙarshen ka dai kuka da ladama. Ɗakin aure, ɗakin aure, ɗakin aure. Riga dan jiki ce, duka mai hankali ya auna. Hassada masifa ce, mai yin ta sai ya daina. Ƙarshen ta za ta kai ka can ta baro a ƙasa ka zauna. Halin ka za ka gyara, ka tuba gun tabara. Ɗakin aure, la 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 la, ɗakin aure. Kai mai aure, ka kula da hakkin.
A'a. Haba Farida. Yanzu fita waje zaki ba izini na?
Zan je gida ne, mahaifiyata ce ba lafiya.
Mahaifiyarki ba lafiya? Mahaifiyar taki da jiya na je gidanku na gaishe ta? Muka ta hira da ita, mun daɗe muna hira, zaki ce mun ba ta da lafiya.
To ai saboda ka je gidan ne rashin lafiyan ya tashi, saboda ka je ka kai ka rana ne wurinta. Ai ka sani cewa tana da hawan jini, ta yaya zaka je ka faɗa mata abin da zai ɗaga mata da hankali? To bari ka ji in faɗa maka, na rantsu da Allah tun da ka je ka kai ƙara na wurin mahaifiyata da ƙawata, wallahi sai ka yi nadama. Yanzu ne ma zan fara yi maka rashin mutunci salo salo sala sala, in ka ji haushi sai ka sake ni.
Sai dai dama sakin kike nema. Yawwa, kuma wallahi ba zan sake ki ba. Na gane abin da kike nufi, ki abin da zaki, ba zan sake ki ba. Wannan wani irin masifa ne. Akwai Allah.
Na so idan da na gama yanzu na shiga gidan na same ki na miki bayani. Jiya duk da na zartar da abin da ban sanar da ke ba. Wato kin san cewar akwai alkawari da muka yi da ɗan uwana cewar idan Allah ya kawo mu lokacin auren ki zan aura miki ɗan uwansa, ɗan uwana. Idan Allah ya kawo mu lokaci mu muka yi wannan abun domin zumuncin mu da yake tsakaninmu da shi ya ɗore. Baballe shine wanda muka yi alkawari cewa za a aura miki, kuma Baballe daga baya ya zo ya canza halayensa, ya canza ɗabi'unsa, ya shigar da munanan abubuwan da ba zan iya ba shi ke ba. Kuma gashi na yi miki alkawarin aure tsakanin ke da Anas, don har mun yi magana da shi. Kwatsam jiya sai ga Baballe ya zo ya same ni yana ta kuka cewar ya tuba, wallahi duk ya gyara halayensa, kuma yana son dan Allah dan Annabi shi yanzu zai koma makaranta, zai kuma gyara halayensa, zai nemi tsayayyen abun yi. Magana auren ki yake magana a wajena. Ni kuma ba tare da na tuntuɓe ki ba na ce masa muddin ya daina waɗannan shaye-shayen ya koma kuma ya tsaya da ƙafar shi zan ba shi auren ki.
Yanzu Abba kana nufin baki biyu za ka yi kenan? Abba, me yasa ka yanke wannan tsauraran hukuncin haka? Baya da kasancewar ka yi min alƙawarin auren Anas.
Ba wai baki biyu ba ne, ai shi hali zanen dutse ne. Na sani Baballe yana da wahala ya iya barin wa'annan munayen ɗabi'un nashi. Me ba mu yi masa ba? Wanne irin gurare ne ba mu kai shi ba domin horo a jawo da hankalinsa ya tsaya da kafarsa? Amma tun da ya nema sai ne masa alkawari kada a yi wannan abun kuma ya zama na ban sanar da ke ba. Wannan kawai shi sa na gaya miki. Amma ni kaina na fi son auren ki da Anas. Eh, hankali na fi kwanciya da shi. Kin fahimce ni? Da haka ki sha kurminki, ki tashi ki tafi ki sha kyargallanki.
Allah kai mu ranar biki.
Na gode.
Da abin da nake tara a garin nan da donan kadaruna saboda auren ki ne ke kaɗai tilo.
Ba za ka ga kasakanci domin ka samu gurin zama a karusa sasanci, ƙarshen ka dai kuka da ladama. Ɗakin aure, ɗakin aure, ɗakin aure.
Ah, daga unguwa kike ne?
Eh wallahi.
Na ji jiya kamar kina tambayar Kabir, kina cewa da Allah ya cika miki kuɗi ki sai waya. Wayan naki ya samu matsala ne?
Eh wallahi, bisa tsautsayi waya na ya subuce ya faɗa hannuna a titi, kuma mai mota ya taka shi.
To, ya baki kuɗin?
A'a, bai bani ba, amma ya ce zai tura min ta account ɗina. Wallahi tun jiya da abin ya faru, amma har yanzu shiru dai, bai tura min ba.
Ba matsala.
Ɗakin aure.
Samun akawun nan naki.
Ɗakin aure, ɗakin aure.
Ke Sadiya, akan wani dalili zaki biyo mijina har ƙofar gida ki ce ya tura miki kuɗi a account ɗinki? Kenan munafurta ta kuke yake da shi.
Ke dala kira kira dala ki mai shiru dala. Ni na sata. Wannan baki san wace ce ba? Kanwar Kabir ce, amini na, kuma kin fi kowa saninta. Shine zaki fito kina mutane wani haukanki?
Wallahi babu wani batun kanwa tsakaninka da ita, munafurta ta kuke yi. Kallo na ma kike yi? Bara in shiga in ɗauko muciya, zaki gane shagi ruwa ne.
Ta dala can ta dala. Mahaukaciya kai wanda bata san me take yi ba. Zan tura miki, je ki gida. Ke kashe ta, ni bara na ji.
Sadiq, ka kauce ka bani hanya. So nake in fita waje in nuna darasi akan Sadiya. Yanda ko nan gaba wata budurwa ba za ta sake sha'awar kula ka a nan anguwar ba.
Ke ya isa da Allah. Sai ki fara buge ni tukunna kafin ki je ki buge Sadiyan. Wannan ai mai sauƙi ne. Zan baki hanya ki fita. Amma kina ɗora kafarki a cikin gidan nan kika fita, wallahi a bakin aurenki.
Yanzu Sadiq, da kai ne yau da bakinka kake cewa zaka sake ni akan wata budurwa?
Kwarai kuwa. Kuma ni na faɗa da bakina. Idan har za ki iya yanke alaƙar da ke tsakanina da abokina da muka taso tun tare, wanda kuma shine silar aurena da ke, to ni ma zan iya yin wannan abin da na faɗa miki. Ina so ki sani, Sadiya ƙanwar Kabir ce. Kuma idan har kika buga mata muciya, kamar kin buga Kabir ne.
Kenan ta tabbatar soyayya kake yi da Sadiya. Kuma zaka aure ta ko?
Ke, idan ma ban fara ba, to daga yau zan fara, kuma reshe zai juye da mujiya. Zan koma soyayya da Sadiya. Ai baki burge ni ba ai. Aljanu za ki hau a wajen. Shine zan gane cewa kishin ki yayi. Sai ki hau aljanu. Ƙarshen burburwa kenan, ko kuma ki zama ƙaramin yaro.
Ɗan kiro da muzu wata rana za ka ga ƙasa.
Yawwa, Faruk.
Na'am.
Wai ko kayi binciken da na ce maka akan Farida kuwa?
Na yi bincike Garba. Wallahi na yi, ba wanda yake zuga yarinyar nan. Duk abin da kaga tana yi raɗin kanta ne. Da na gaya ma aminiyarta Aslamiya, ƙawarta ɗin wanda ta mata ƙawance, ta yi matuƙan mamaki, kuma ta je ta yi mata faɗa, amma ba abin da ya canja. Sai abin da ya ƙaru ma.
Dakata Faruk. Kana so ka ce min yanzu ma abubuwan ƙara dagulewa suka yi?
Ai abin ma ya wuce jagulewa. Komai ma ya taɓarɓare yanzu wallahi. Kaga yanzu ba ta shara, ba ta wanke-wanke, dukkani nake yin shi da kaina a cikin gidan nan kafin in sa kafa in fita. Kuma abin da zai baka mamaki, girki ma sai dai in girka ta ci. Unguwa in za ta tafi ba za ta taɓa tambaya na ba. Sai dai kawai in ga ta ɗauki gyale ta zo ta wuce, kuma in yi magana ta ce min in sake ta. Ba ta da wani buri illa saki. Wallahi ba zan sake ta ba.
A'a a'a, tsaya Faruk. Kana ji na? Kada ka bari sharrin zuciya da shedan ya sa ka aikata abin da bai kamata ba.
Haka ne, wata rana fa zuwa nake in samu gidan a kulle, haka zan zauna sai lokacin da ta ga dama ta dawo ta buɗe gidan in shiga. Wannan wata irin masifa ne wallahi. Kaga dai soyayya ne tsakanina da ita, amma yanzu soyayyar nan duka ta goge sai tsana. Amma ba zan mata abin da take so ba ne, saboda in na sake ta ai ta ci riba da ni, ba zan sake ta ba.
Ba haka ba ne Faruk. Ka sani kowace cuta a duniya fa akwai maganinta. Ka ƙara haƙuri, mu ci gaba da bincike da kuma nazari akan Farida. Domin ni ban yadda cewa Akan karan kanta take yin wa'innan abubuwan rashin mutunci ba.
Haba Garba, so kake na ci gaba da zama a cikin wannan bakin ciki da takaici har sai yarinyar nan ta samu ciwon zuciya? Idan fa ƴan uwana suka san halin da nake ciki ba za su yadda ba.
Ta yaya za ta birkice lokaci guda haka tana neman ka sake ta? Banza ba ta kai zomo kasuwa. Ka tsaya ka yi tunani, Faruk.
Kin ga fa Salamiya.
Su Badiya manyan 'yan mata. Daga ina haka?
Wallahi baba ta ce ta aike ni shago ne mata siyayya. Ke kuma ina kika nufa?
Ke kin san me? Saurayin da kika turo min Umar ya zo zance ai har ya bani kyautar ₦5,000. To shine na kai ajiyar kuɗin ɗin gidan adashi saboda kan na kashe shi. Amma kin san me? Umma ta sake yana lalle lalle na je na karɓo kuɗin nan na kawo mata.
Gaskiya Umar nan taki mayya kuɗi ne. Yanzu kuɗin da saurayin ma ya baki sai ta bi ta ƙwace?
Ai ke ma kin san halinta. In ba dan ma kin taimake ni kin turo min saurayin nan ba, da ma tuni ta kore ni a gidanta. Badiya, na gode fa. Ai mutumin kirki kika samu min. Kuma in gaya miki wani abu, wallahi babansa malami na ne a makarantar Islamiyya da.
Au, Allah, ke ki ce ma zaɓi mai kyau na miki.
Ƙwarai ma kuwa, kuma wallahi mun dace da juna.
Yauwa ƙawata, ki ce abu yayi daidai kenan. Ki ce na iya zaɓe da zaɓin da na zaɓa miki kenan. To, saura kuma bayan aure ya tabbata ki saɓa ƙa'idojin da muka tsara.
Wani ƙa'idoji ke magana?
Kin san na gaya miki albashin da Umar yake ɗauka mai kauri ne. Don haka zan shirya miki yadda za ki dinga karɓar kuɗi a hannunsa duk wata.
Haba Badiya, ni dai daga baya na yi tunani. Na gani idan muka masa haka gaskiya abu zai yi. Ga wancan sirrin mun ɓoye masa, kuma sannan mu rinƙa raba shi da abun hannunsa. Da wani idanu zan kalle shi dan har ya gano cewa na yi masa cuta har guda biyu haka?
Umar ya kamu da tsananin sanki a lokacin da ya miki kallon farko. Kin san an ce so hana ganin laifi, don haka duk abin da zaki ba zai taɓa ganin laifin ki.
Duk da haka, ni ba zan rinƙa cutarsa ina karɓar kuɗaɗen hannunsa ba. Ki bari ma kawai mu ji da wannan nauyin da na ɗaura masa na wancan sirrin da ya yi.
Idan har ba za ki bi ƙa'idojina ba, to wallahi zan wargaza duk wani abin da zai sa auren ki ya zauna da ke da shi wallahi.
Wallahi ni na kasa gane wannan mutumin, kama kare ya cinye masa zuciya. Duk fa abin da kika saka ni in wa mutumin nan na yi, amma mutumin nan ya ƙi ya sake ni.
Allah Farida. Shi ko Faruk to ya aka yi iya jure wannan wulakancin?
Ke dai bari kawai, ni kaina ya bani mamaki har sai da na ji tausayinsa.
Tausayi kuma? To ai shikenan, sai ki zauna ki cigaba da tausayin nasa. In ya so rayuwar ki ta ƙare a cikin talauci. Ke fa yanzu kamata yayi a ce kina hawa babban mota mai tsada. Faruku fa ba sa'an auren ki ba ne. Hamshakin mai kuɗi ne ya dace da ke, ba talaka irin Faruku. Ke fa full option ce, matar manya. Wallahi yana sakin ki, za ki ga wani yayi wub da ke. Ke bari in ji ki ji in gaya miki, manyan Abuja ma wallahi sai sun yi rububin ki. Saboda ke da kike ganin ki irin ku kalilan ne a cikin mata.
Ni na san da hakan, lokacin da muke soyayya da shi yayan manya nawa ne suke zuwa gurina. Ni kan dai yanzu ba wannan ba. Ni yanzu me kike ganin zan masa wanda zai sa dole sai ya sake ni?
A gaskiya ban taɓa tsammanin za ku iya rabuwa kai da yarinyar nan ba, saboda soyayyar ku ko Juliet da Romeo sai haka.
Abokina, dole ne yasa na rabu da yarinyar nan, saboda ka san bani da kuɗi, kuma kaga ai babu yadda zan yi, kuma gashi tana matuƙar sona.
Haka ne, ka gaya min cewar tana da lalura, yanzu kuma ka ce ba za ka aure ta ba. Ya za ta yi da rayuwarta kenan?
Ba zan taɓa bari rayuwarta ta lalace ba. Za ta yi aure kuma za ta rabu da lalurarta.
Ta yaya hakan za ta faru kenan?
Ni ne fa Mustapha, ka fi kowa sanin ko ni wane ne. Ni fa ake wa kirari da mai mayar da fari baki.
Kai Mustapha, wannan farin daga Allah ne. Allah kawai zai iya mai da shi baki.
Allah fa muka roƙa ya ba mu damar yin hakan. Ko kana da wata jayayya ne?
Tunda ka ce Allah, kurin kus kenan an ƙare labarin.
Ɗakin aure, oh ɗakin aure, ɗakin aure.
Na kuma zaki.
Ya zan je gidansu Zainab ne.
Me zaki mata?
Zan je ne gidansu Zainab na yi mata bayani akan abin da yake faruwa tsakanina da Salman.
Salma, wai ke, wai Salman ɗin nan shi kaɗai ne namiji? Ba zai zo ya same ki gaban iyayenki ba, ke za ki je ki same shi a wani waje?
Ba shi kaɗai ba ne namiji, amma ya zuciyata tana son sa, don Allah ku fahimce ni.
Salma, wai ke tsaya, maganar iyayenki za ki bi ko kuma maganar Salman za ki bi?
Ba saba musu zan yi ba, kai ma ka san ina ƙoƙari na yi wa baba biyayya, amma shi Salman yana kyamata sana'a nan kuma ai da gaskiyarsa sana'a.
Ki ɗauka cewa ƙaddarar ki ce a haka, dole ki yi haƙuri a duk yanda iyayenki suke.
Ni duk ba haka nake nufi ba, don Allah ni a ƙyale.
Dalla kuma ki koma gida. Ke wallahi zan zabga miki ma da dalla kuma mu.
Komai za ka yi ka duba Allah banda munafurci. Dan kiro da muzu wata rana za ka ga kasakanci. Domin ka samu gurin zama a karusa sasanci. Ƙarshen ka dai kuka da ladama.
Raliya, buɗe abincin nan mu ci.
Umma, yau kuma tare da ni zaki ci abinci?
Ƙwarai kuwa, ai daga yau kin zama 'yan lailaita, domin ko fatsarki ta kamo babban kifi. Yarinya kin yi goshi wallahi, buɗe buɗe abinci mu fara ci.
Umma, yanzu haka za a yi auren nan, alhali kuma kin sa akwai gagarumin matsala a ƙasa.
Ke, ki saurare ni da kyau, ki buɗe kunnen ki ki ji. Wannan mijin da zaki aura mutum ne na Allah kuma yana da haƙuri. Ki sani ko sirrin nan zai bayyana sai bayan wasu kwanaki da auren. Kuma idan kika dage akan ke mai gaskiya ce, babu yadda za a yi da ki.
To Umma, idan shi mun ɓoye masa gaskiya, kina ga za mu ɓoye wa Allah ne?
Ke, ba wa'azi na ce ki mun ba, umarni kawai nake baki. Abu na biyu, Umar yana samun kuɗi sosai. Ina so a jikinsa ki tatso min abin da zan ƙara jari na.
Haba Umma, waya kuke so na yi ne? Wacce ta haɗa da shi kuɗi take so, kuma sannan ke ma ki ce kina son kuɗi a jikinsa?
Tsakaninki da ita daban, ni ma tsakanina da ke daban. Wallahi idan biki abin da nake so ba, za ki taɓa samun kwanciyar hankali a ɗakin ki ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kan na shiga uku.
Dan kiro da muzu wata rana za ka ga kasakanci. Domin ka samu gurin zama a
Umar.
Zainab.
Kai ne kuma yau a nan?
Wallahi ni ne, na san zaki mamakin gani na ko?
Na mai mamakin.
To babu mamaki bane. Gaskiya na zo domin in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Tsuntsu biyu da dutse ɗaya kamar ya kenan?
Wato na san kin san matsalar da take faruwa tsakaninki da ƙawarki da kuma amini.
Wallahi ka dai ka bari, ni kana wannan matsalar da ita nake kwana nake tashi.
Yawwa, to wannan matsalar ita nake so duk yanda za a yi da ni da ke mu samu mu warware wannan matsalar.
Haka ne, to amma na ji batun farko, shi kuma batu na biyun ba.
To ke banda ke da abinki, aikin san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Kamar me kenan?
Ba abin da baki sani ba gaskiya. Ai ba sai na ce komai ba, kin san komai na sani.
To ai kai ne ka tsaya kana wani kwano kwano kana wani jan aji, shi yasa kawai na barka ka zo gurin.
A'a, to ke ma banda ke so nawa gawayenki suke kawo maganganun ki ke ma. Ina ji ai kawai kwana kike, sai ina zo sai ki nuna cewa ba haka ba.
Haba dan Allah, ka bani ni ma na jana wa ajin mana.
Au, dama jan aji kike so ki?
Gaskiya dai maganar gaskiya, ni kaina wannan al'amarin na Fa'iza da Salman wallahi ya tsaya min are, kuma bani da buri kamar na ga an yi solving case ɗin nan. Amma insha Allah in dai muna da rai da numfashi, zan yi duk mai yiwuwa wajen ganin wannan al'amarin ya tafi daidai.
Yanzu dai kin san menene? Duk wannan magana ta mu aje ta a gefe, za mu dawo kanta. Seriously, wannan maganar ta mutanen nan ita nake so mu samu mu warware komai ya samu sauƙi. Sai dai yanzu ya za a yi?
Ba na son kowa ya ji yadda za a yi samu wannan mafitar, mazo ka ji.
Very good. Wallahi kanki na ja. Shi yasa nake son mu kasance tare da ke ko da yaushe ai. Saboda kanki na ja. Wannan tsigar gaskiya idan muka bi ta, insha Allah za mu samu mafita. Abin da ya kamata kawai mu yi.
To Ubangiji Allah ka mana mafita.
Allahumma amin.
To shikenan, ni yanzu bari na koma gida.
Bi sai dai nace ba. Ah, shikenan kawai mai magana.
To shikenan, ka yi da gida.
Na gode.
Alhamdulillahi. Kaya tsinki a gindin kaba. Dama yanzu nan shirya zan je gidanku kuma gurinki nake son zuwa.
Shikenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama ni ma yanzu fito wannan da na gidan ku zan je. Daman na san kuma tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Ke ma kin sani matsalar ce dai ba wata ba. Ni fa an sa na tsaka mai wuya. Shi Salman ya dage lallai sai dai baba ya daina sabgarsa. Shi kuma ya Lawan ya dage wai lallai sai dai na haƙura da Salman. Dan Allah me ya shawara?
Ba za ki rabu da yayi Lawan ba. Sannan kuma dole ba za mu dage akan baba sai ya haƙura ba. Dole ne dai kawai mu yi kowanne a cikin su hikima.
Ta yaya hakan za ta kasance?
Matso ki ji.
Dan girman Allah?
Lahi Allah.
To amin, amma gaskiya na ji daɗin shawarar nan taki.
Allah dai ya sa wannan shirin namu ya tafi. Yanzu ki sanya za a yi tun da sato jiki kika zo. Gara ki koma. Ni ma tun da mun riga mun yi abin da za mu yi kawai sai na tafi.
Allah ya tabbatar.
Amin ya rabi. Sai mun yi magana.
Alu an baki waudan ba'alu ba ilallan haƙuri.
والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Alu an baki waudan ba'alu ba ilallan haƙuri.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe, ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya, yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri, hankalin ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba.
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke-wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar wani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tunani zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke tunda gidanmu ɗaya da ke zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, ƙyanta ashana in ƙone.
Sai na kashe ta!
Ke haba haba, me haka? Ya isa dan Allah.
Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na wannan na gaji da wannan masifa.
350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maci.
To shikenan ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a kai.
Farar Leda.